Billahi sami'ul alim min ash-shaytanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa bihi nasta'in wa huwa khairun nasirun wa mu'in. Wa sallallahu ala khairi khalqihi sayyidina wa nabiyyina wa habibu qulubana Abul Qasim al-Mustafa Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa ashabihi al-akhyar. Yan uwa masu daraja, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da sake saduwa da ku a wannan tasha mai albarka ta Alwahada Global Herbal Services. Tashan da muke kawo muku shirye-shirye da suka shafi magungunan gargajiya, addu'o'i mujarrabai, ilimtarwa game da faɗakarwa. Idan irin wannan shirye-shiryen yana daga cikin shirye-shirye da kuke so, kar ku manta ku danna mana alamar subscribe da alamar ƙararrawa, hakan zai sa ku riƙa samun shirye-shiryen mu kyawawa da zarar. Na samu tambaya daga wani ɗan uwa mai bibiyan wannan channel mai albarka akan cewa, malam, a matsayin mu na almajirai da kuma talakawa inda ba mu da ƙarfi, wace addu'a za mu iya yi mu mallaki muhalli? Sai na ga wannan tambaya tana da muhimmanci, kuma addu'a ce da na san jama'a da dama za su so shi kuma za su amfana da shi. Don haka sai na shirya na ce to bari na fitar da wasu addu'o'i na mallakan muhalli wanda muke ganin jama'a za su amfana, kuma suna daga cikin addu'o'in mujarrabai. Idan na ce addu'a mujarrabun, wani yayi ya ga biyan buƙata. Amma mu sani wani lokaci a wajen roƙon Allah, Allah na duban kai da ka roƙa da irin zuciya da niyya kyakkyawa da ka roƙe shi da shi da kuma maslahan abun a wurinka. Saboda haka in kai baka ga biyan buƙata ba, to wasu na nan da yawa za su iya yin disan abin da baka ga biyan buƙata ba, su su samu biyan buƙata. Addu'an mallakan muhalli, kamar yadda muka sani, daga cikin addu'o'i da ake yi a samu biyan buƙata akwai ayoyin Alƙur'ani, saboda Allah ta'ala ya saukar da Alƙur'ani domin ya zama waraka da rahama ga muminai. Kenan za ka iya ɗaukan ayoyin Alƙur'ani ka roƙi Allah da shi, kai tawassuli da wayannan ayoyin Alƙur'ani ka roƙi Allah buƙatan ka tafiya. Wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin. Haka Allah subhanahu wa ta'ala ya ce. Ana amfani da wannan sura mai albarka, wato suratul Taha. Suratul Taha ana karanta ta 313. Ana iya karantawa zama ɗaya, ana iya tara jama'a karanta, ana iya tsarawa a riƙa karantawa kullum har a gama. Amma abinda malamai suka ba da shawara a kai shine kar a ɗaga rana idan an fara, ma'ana in kai kakka tsallake kowane rana. Ko da kullum ko za ka riƙa yin uku uku ne, bakwai bakwai ne, 20 20 ne, 50 50 ne, ana son in dai ka fara ka ci gaba, kakka ɗaga rana. Ana karanta wannan sura 313. Duk sanda ka tashi karantawa za ka yi alwala, ka kalli alƙibla. Idan ka ga dama ma kana iya gabatar da sallar nafila duk da niyyan Allah ya mallaka maka muhalli. Idan kuma ka gama karatun, in za ka rufe kenan ka ci gaba gobe, shi ma za ka yi addu'a akan Allah ya mallaka ma muhalli, ya mallaka ma gidan zama. Wannan tana daga cikin addu'o'i mujarrabai na mallakan. Sai kuma ta yi wani shi yana da fili, yana da land, amma ba shi da halin ginawa ne. To wace addu'a ya kamata ya yi amfani da ita? Malamai sun fitar da wasu ayoyi na Alƙur'ani mai girma da ake yin ruƙa, ake tofawa a cikin ruwa ko a rubuta ƙafa bakwai a yayyafa a mahallin da kake da shi da niyan Allah ya hore maka abin ginawa. Don haka wannan addu'o'in suna da yawa kuma ba zai yiwu mu ɗora a nan ba, amma dai za mu ajiye muku link na Telegram group ɗinmu a description ɗin wannan bidiyo, inda kuka rubuta, wato inda aka rubuta title na wannan bidiyo, mai addu'an mallakan muhalli, sai ku shiga. Idan kuka shiga za ku ga link, za ku ga group ɗinmu na Telegram, sai ku shige shi, zai kai ku ku yi joining ɗin Telegram ɗin group ɗinmu. Idan kuka shiga Telegram group ɗinmu, za mu aje wannan addu'an a ciki da sauran abubuwa da muke yawan ajewa a Telegram, za ku samu abubuwa da yawa. Saboda haka shi wannan za mu aje maku a Telegram group ɗinmu, sai ku je ku wato sauke shi, kuma ku samu ku je ku yi, insha Allahu azim. Idan kuna buƙatar mallakan littafin mu guda biyu, muna da littafai guda biyu amma na saidawa ne. Littafin mu na farko akwai hanyoyin waraka a tafin hannunka.
Ita wannan littafi na hanyoyin waraka a tafin hannunka, ita wannan littafin na hanyoyin waraka a tafin hannunka muna sai da ita ₦2,000 ne, amma ebook ne, ma'ana littafin da duk inda kake a duniya za ka iya saukewa, ko kuma za a iya tura ma ta WhatsApp ko ta Telegram ko ta Gmail. So idan kana buƙata za ka yi magana da mu ta WhatsApp ɗin ka ce littafin mu kake so, za mu sai mu baka account number ka biya kuɗi, za mu tura ma littafin. Sannan akwai ɗayan littafin mu, ɓoyayyun asirai. Shi kan wannan ɓoyayyun asirai ya shafi abubuwa da yawa na sirrori, kamar sirrin mallaka da soyayya, kamar addu'o'i na lalata sihiri, addu'o'in kariya, matsalolin iyali, ma'ana wanda suke yawan samun rigima tsakanin shi da iyalansa, da abin da ya shafi addu'o'i neman buɗin arziki, duk yana cikin wato wannan littafi namu mai suna ɓoyayyun asirai. Shi kuɗinsa ₦2,500 ne. Idan kana buƙata, ko ka je ka yi magana da mu ta WhatsApp, mu tura ma account number ka biya, sai mu tura ma littafin. Kamar yadda na faɗa, ebook ne, ba hard copy ba ne. Allah ya sa mu dace. Sannan kar ku manta, duk wanda suke son wato magungunan mu za su iya magana kai tsaye, su gaya mana garin da suke, za mu tura musu magani, za mu gaya musu kuɗin magani, mu tura musu. Idan ko kana da tambaya akan abin da muka yi baka gane ba, to ƙofa a buɗe take daga ƙarfe 9 na safe zuwa 4 na yamma. A nan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, ku zama lafiya. Kar ku manta ku yi sharing wannan bidiyo zuwa group group na WhatsApp. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.